Ya samu labarin abin da suka yi da Abubakar sai ce, bari nuna yaron nan kowa ya ja da ni ya faɗi. Sai ya aika aka kira masa wani mutum sunansa Malam Sambo, wanda dukkan mutanen garin suna tsoron sa har da sarki. Da yazo ya waƙa masa kuɗi masu yawa, ya faɗa masa abin da ke tsakaninsa da Abubakar. Malam Sambo ya ce wannan magana mai sauƙi ce, wani ma ya rawa balle dan makaɗa. Idan ma ka buƙaci yaron nan ya mutu ne, ai Allah ya ba mu ikon da zamu yi wannan taimako. Malam Shehu ya ce mutuwa dai ba ni so, abinda za ka yi ka juya zuciyar yarinyar nan da ta iyayenta daga gare shi, shi nake so. Malamin sai ya ce masa to shikenan, idan na koma gida yanzu ka aiko yaronka, zan baka wani taimako. Idan yamma ta yi ka yi abin da na aiko maka da shi, ka aika, idan bata zo ba ka aske min gemu. Kuma zan aiko maka da wani magani, ka san yadda kai ka kwaba shi cikin juda ka bata. Idan dai ta karɓa har ta kai hancinta ta jawa, lalle magana ta kare. Ko iyayenta suna so ko ba sa so, dole ne ka aure ta. Malam Shehu ya farin ciki ya kawo kuɗi masu yawa ya bashi. Da maraice ya aika aka karɓo masa maganin. Ɗaya ya kwaba game da juda, ɗayan ko ya turare da shi. Sa'an nan aika kira Zainabu. Da yaron ya tafi ya iske su suna zance da Abubakar, ya sallama. Abubakar ya amsa ya ce, me kake nema? Yaro ya ce Malam Shehu ne ya aiko ni wurin Zainabu, yana son ganin ta. Sai Abubakar ya ce ko ma ka gaya masa ba ta zuwa. Har yaron ya nisa sai ta zabura ta tsinka a guje, ta kira shi a gaban Abubakar. Ta ce waɗa mai gidansa tana zuwa, amma waccan magana da ya aiko da fari lalle ba ta tsakaninsu. Daga nan Abubakar ya ce mata to ai gashi nan, ko je ban faɗa miki ba. Ta ce masa haba Abubakar, ai wannan ba komai bane, gani ba ci bane, tafiya ta ko ba ita ce auren sa ba. Na rantse maka da gaskiyar zamani ba na auren kowa nan duniya idan ba kai ba. Wato faɗin ina zuwa ai domin ransa ya masa daɗi ne kawai. Kada ya ce na waƙala shi sau biyu, domin ku ka san halin ku maza, idan aka yi muku kan sai akan sha wuya wata rana. Yace shikenan, duk abin da kika yi daidai ne. Suka yi sallama ta masa rakiya. Da koma ta gida sai ta wanka ta shiri, ta ce uwarta za ta tafi wurin Abubakar, yanzu tana komowa. Da fita ta bata zame ko ina ba sai gidan Malam Shehu, ta iske zaure tunjin ana ta hira. Sai ta wuce ciki ta jira shi a soro na uku. Jim kaɗan sai Malam Shehu ya shuru takalman sai shiga gida. Duk wuri ya gume da ƙanshin turare. Da jansa yana zuwa sai ta rufe kai. Da shigowarsa sai ce Zainabu kin zo? Dan me na aika so biya a kiran ki kika ki zuwa? Zan ci naman ki ne? Tace masa ai dama ce ban samu ba. Suka yi gaisuwa, sa'an ne ya ce mata abin da yasa ni kiran ki, na ji labarin ki ne. Na kwaji akwai wani wanda kike son sa, amma na sani ba a yi masa baiwa da ke ba, ko an yi masa kuwa ni ina so. Sai na ga abin da ya kore ni. Me zai kore ka, kai ba mutum bane? Mutum na kin mutum ne? To ina son ki da aure. Ni ma ina son ka, saura ba da aure ba. Dan me ba da aure ba? Domin ko tun ina yarinya babu wanda nake so tamkar Abubakar, har yanzu kuwa ina kaunarsa. Duk garin nan ɗaya ɗaya ne wanda bai neme ni ba, amma duk sun gaba dama sun watsar. Kuma bari in gaya maka gaskiya, kaga dai na sani kai mai arziki ne, Abubakar kwa talaka ne dan uwana. Na aure ka babu yunwa balle kishirwa. Saura da abu ɗaya, na ji kai mutum ne mai zara, da yau zaka ga wadda ta fi ni kyau sai ka ce ita kake so. Kuma ka cika aure aure da yawa, duk wanda ka aura kuwa idan kuka yi ɗan shekaru ka ga bata haihu ba, sai ka sake ta da cin zarafi. Gashi kuma kana da matan ka huɗu, dukkan su babu wanda bata girme ni ba. Ni ba zan iya kishi da su ba. Ka san ko ba a yin mata biyar balle ka ce za ka aure ni. Yace mata wannan ba magana bace, tunda yake na ce ina son ki da aure, idan kina so na ki amsa mu, ni na san yadda zan yi. Ba a saki. Tace oho, tunda yake sakin wata zaka yi ka aure ni, ni kuma wata rana haka zaka sake ni. Idan ka ga wata wadda ta fi ni kyau ka auro ta. Ba haka bane Zainabu, abu ɗaya nake so a gare ki, idan dai kin amsa kina so na shikenan. Babu dama, na baki dama kwana 7, dukkan abin da kika shawarta ki komo ki shaida mu, domin in san abin da nake ciki. Wace shawara zan yi? Ai shawara ta kenan. A ake dai ki shawara. Suka yi sallama. Za ta fita ce ta dakata masa. Ta shiga gida ya ɗebo kuɗi da gore ka mata. Ta ce a wallahi ba ni karɓar komai naka. Idan na karɓa aka gani a gida za a doke ni. Kuma duk wanda ya ji tun yanzu na fara karɓa abu daga hannunka Sai ya tabbatar mana da halin mu na mata. Tace kwashe, kin sani ko ba don wannan magana ba, ni mai baki abin da yafi wannan ne. Tace na san da haka, amma yau muke da kai da baka bani ba. Yayi ta karɓa ta ki, ta yi za ta tashi sai kama zanan ta ce to idan ba za ki karɓi waɗannan ba, ga wani ɗan abu kankane ki maganin rana, domin ko bai kyautu tsakani na da ke ki zo gaishe ni ki fita hannun wofi ba, wato baki darajanta ni kenan ba. Ya sa hannu a aljihu ya ɗauko turaren nan da ya cuɗe da magani ya bata, ta karɓa da kyar ta tafi. A ta shiga gida ta ɗauki turaren ta ba wata ta ce gashi Abubakar ne bani, karɓi ki ajiye mu. Da za ta bata tana kuta kaɗan tebul da shi. Da gari ya waye Malam Shehu ya aika aka kira masa Malam Sambo, ya faɗa masa dukkan abin da suka yi da Zainabu. Sai Malam Sambo ya ce tunda yake ka bata turaren shikenan, kada ka sake neman ganin ta, su da kansu za a aiko a neme ka. Malam Shehu ya masa godiya ya sake kawo kuɗi ya bashi. Amma Abubakar ya tafi gidan Zainabu da kansa, ya sa aka kira ta, ya tambaye ta gaskiya ne ku je bayan rabon mu kin tafi gidan Malam Shehu? Tace eh. Yace yanzu na sani tsakanina da ke rufa rufa ne, ina so ki faɗa min a sarari idan baki suna. Tace ai ka sani budurwa Hajjat, kowa ya gani yana so, kowa ku da irin tayinsa, amma mai sayan ɗaya ne, ko da ai ba ya mun baiwa da kai ba, kai dai kana tashi na. Sai tashi da fushi ya tafi abinsa. Da ya koma gida ya faɗa uwa ta sa abin da ke tsakaninsa da Zainabu. Uwar ta ce ai ni ko da na sani ba za ka aure Zainabu ba, domin ko tana da masoya masu arziki. Ka sani ko komai na duniyar nan ba duka ake domin Allah ba, sai dan dukiya. Haƙuri ka nemi daidai kai. Yace mata haba iya, idan dai ni dan mutum biyu ne sai na rama, zan shiga duniya ta kowane hali, na sani Allah zai taimake ni, amma kada ki damu, ga aure nan da kanwata da kakanmu sun ishe ki zaman duniya. Ni ko idan dare wata rana zaki ga na komo. Ta ji haka ranta ya ɓaci ƙwarai da gaske, ta rasa abin da za ta ce masa, domin ta san idan hankalin Abubakar ya tashi ba mai ikon tausa shi. Da maraice sai ya tafi wurin uban Zainabu ya ce masa abin da ya kawo na gani tsakanina da yarka babu magana aure, ko ka sani kama na ga yanzu dukiya ta buɗe mata ido har ta manta da alƙawarin da ta yi min. Na zo ka kira ta a gaba na faɗa mata magana. Ya ce masa ina ka ji wannan magana banza, dattijo iri na zai magana biyu, idan ni ne na haifa Zainabu ba ta da miji sai kai. Abubakar ya ce masa a'a, kada ka ce na yi jayayya da kai, a bata wanda ta ce tana so, ai ƴan mata da yawa. Malam Audu ya kira ta yi mata faɗa da gaske, har ya ce nan gaba ba za ta sake fita ba, sai dai ran da aka rufa ta za a kai ta gidan Abubakar. Ita kwa ta ce ko an ɗaure mata Abubakar a ƙafa sai ta tsinke, da ta aure shi gwamnati shiga duniya. Uban ya tashi da fushi ya buge ta, ya taka ya ɗaure. Ya ce wa Abubakar koma gida, Allah ya huci zuciyarka, na yi maganin abina. Abubakar ya ce to baba babu komai sai an jima. Da uwar Zainabu ta ji kukan da yarta ke yi sa'ad da ake dukanta sai ta leko ta ce me ya faru da zafi haka, kana so ka kashe ta ne? Malam Audu ya ce mata akan magana auren su ne da Abubakar. Kin sani da ya ba shi wa a ce na amsa zan ba shi auren Zainabu, sa'an nan ta zo yanzu ta ɗauko mun wani washi Malam Shehu ta ce shi take so da aure. Idan na bi magana ta kin sani na ji kunya kenan, nan gaba babu wanda zai sake mai da ni dattijo, kowa sai ya tayi da ni a ce sabili da kuɗin sa ne yasa na fi son ƴata ta aure shi. Daga nan uwar ta ce ai ka sani abun duniya ba a yin sa da ƙarfi sai da rarrashi da ban magana. Abin da nake so da kai kai haƙuri a rarrashe ta, wataƙila ta koma cikin hankalinta. Amma yanzu idan ka ce za ka yi mata na ƙarfi, ka san halin yaran zamani, wataƙila wannan ya zama shine dalilin da za mu rasa ta dungun, babu rai babu girma. To sa'an ne ya kwance ta. Yamma fara zai gidan Malam Shehu ta ce masa tunda yake Abubakar ya zaɓi zuciyar tasa, ina so ka fito zancen neman aure. Da gari ya waye Malam Shehu ya aika wurin Malam Audu a faɗa masa yana aikowa kan maganar da suka yi. Malam Audu ya aiko a faɗa masa ba shi ba dai, sai ko alƙali ya ɗaura musu. Aka yi jayayya kwanaki da yawa, sa'annan ƴan uwa suka taru suka yi Malam Audu ta ya amsa tilas ba da son sa ba ko kaɗan. Malam Shehu ya fito zancen neman aure, aka yi masa baiwa, ya biya waɗansu ramuwa waɗanda yarinya ta ce. A ran na aka sa ranar biki, dukkan mutanen gari suna taya da Malam Shehu dan rashin dattakun da yi. Ran da za a ɗaura aure ya saki mata ta ɗaya, da yamma aka kawo amarya.
Kashe gari aka yi ƙasaitaccen biki wanda ko sarkin Galma ba zai yi irinsa ba. Abokansa daga ko ina suka zo, babu irin abin da ba yi ba. Kowa sai cewa yake tubarkalla, lalle mai arziki yana biki. Sai yawa taka da kuɗi ake, aka kwana 3 ana wasa. Sa'an nan aka buɗe kai aka kawo gara, mutane kuma suka watse. Abubakar ko ya fita gida bai san inda za shi ba, yana ta yawo har ya zo wani gari wanda ake ce masa Zauna da Shirinka.